To jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 9 ga watan 2 shekara ta 2024. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa, ciyaman na gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa ne a wannan lokaci domin ya gaya wa duniya irin wasan da za a fafata ranar Ladi, wato dambe wanda za a fafata a wannan gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya tsakanin gwaraza da kuma tsakanin gwarzo da gwarzo. Kada in cika ku da surutu, za mu so mu ji daga bakin Ɓamɓarewa wanne wasa za a fafata, Idris Ɓamɓarewa, wannan Ladi a gidan dambenka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba muna kawo muku wasannin da za a yi duk sati. Yau ma za mu gaya muku wasannin da za a yi. Wasa dai wanda zai ɗauki hankali shine wasa na farko na Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Bahagon Alkawoji, wato wanda dama gaba ce tsakaninsu kuma gaban tana da zafi sosai. Wanda shi Al'asan yana fariya ya taɓa buga Bahagon Alkawoji a wani damban da aka yi a cikin garin Abuja, a damban African Warriors. Shi ma Bahagon Alkawoji yana jin haushin wannan kisan, saboda haka shine muka haɗa wannan damban naira ɗaɗɗaya har ₦100,000, ₦100,000. Sannan akwai dambe kuma na tsakanin Autan na Aisha da shi da Bahagon Autan Mamman. Za a maimaita wannan dambe a wannan sati wanda za a yi ajon shi Autan Mamman. Sannan akwai dambe tsakanin Ɗan Yalon Tula da shi da Rabe Shagon Ebola. Sannan akwai damben Ilele da shi da Ɗan Aliyu Zaki, Ɗan Aliyu Arewa kenan. Sannan shi mai gidan Autan na Aisha, wato na Aisha kenan, za su yi dambe da shi da Tulan Shagon Tuwo. Akwai dambe kuma tsakanin Ushu da shi da Garkuwar Hayan Tarasa. Wato dambe ne wanda muka ware saboda muna ganin azumi ya riga ya zo, dole mu haɗa wasanni masu kyau. Akwai dambe kuma tsakanin Bahagon 'yan sanda da shi da Sabon Gundumi, wato wani gurmaɗa ne wanda shi ma yaron mai zafi ne. A Sabon Gundumi za su yi da shi da Bahagon 'yan sanda, wato mai gidan Alasan ɗin kenan. Sannan wasa na takwas shine wanda za a yi da Garkuwan Dunan Bata Jemu ba da shi da Najib na Autan Ɗan Bunza. Sannan akwai dambe da za a yi tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Fatalwan Shagon Alabo. Kaga dambe na 10 kenan wanda muka ware, damben manya kenan wanda za a yi a cikin wannan gida. Sannan akwai damben matasa, akwai kuma damben yara. Za a yi wasa ne wanda zai bada sha'awa sosai saboda muna ganin lokaci ya riga ya karato, kuma ajo ne na Autan Mamman wanda duk wani mai kallon dambe a Jamus yana fariya da Autan Mamman da kuma Bahagon Autan Mamman. To ajo ne fa, za mu iya cewa ajo ne na Mamman ma gaba ɗaya, Allah jikan Mamman, saboda farin jinin Mamman shine ya dawo kan Autan Mamman, kuma shi za mu yi wa ajo saboda mu tallafa mishi saboda yanayin da yake ciki. Kuma muna kira ga 'yan kallo kudu, arewa, gurma da wanda ya niyyar tallafa mai, ga 'yan jarida nan, ka turo kuɗi a bashi a miƙa mai saboda ya yi godiya, saboda 'yan kallo da ku muke gadara kuma da ku muke fariya a wannan harka. Kuma muna farin ciki da gudumawa da kuke ba mu, da kuke tallafa ma 'yan jaridanmu da 'yan dambe. Muna jin daɗin wannan gudumawa da kuke ba mu.
In Idris Ɓamɓarewa, waɗannan wasanni da ka haɗa duka ranar Ladi a wannan gidan damben naka, dambe ne wanda za mu iya cewa ba za mu ce ba a taɓa yin sa tsakanin garkon Bagon 'yan sanda Alasan kenan da kuma Bagon Alkawoje, amma damben an daɗe ba a yi shi ba. Ya ka tsara damben, sai ta yi kisa ne ko kuma dai ya al'amarin yake?
A dambe ta yi kisa, saboda ai abin da 'yan kallo suka zo su gani dama, shi dan kallo abin da yake so ya gani, ya ga an yi kisa. Yawa, shi dan kallo wa mugunta ya zo kallo, ba wai a yi wasa kawai barkatai ba. Kuma wato abin da zai baka hankali shine Bahagon Alkawoji bai da haƙuri, shi ma kuma wannan Alasan din bai da haƙuri. Inda ka kalli damban su wanda suka yi cikin Abuja, damban ya ɗauki hankali sosai. Babu damban da ya ba mutane sha'awa, saboda kare biri jini aka yi damban, da daddare aka yi damban, amma damban ya yi zafi sosai. Saboda haka wato dambe ne na bada sha'awa, kuma dambe ne wanda duk wani ɗan kallo da yake kallon dambe a Najeriya zai sha'awan kallon damben Al'asan Bagon 'yan sanda da shi da Bagon Alkawoji. Saboda ina gaya maka Aliyu Muhammad, ko kai damban nan sai ya burge ka, saboda damban yana bada sha'awa sosai. Dukansu ba wanda yake da haƙuri.
Akwai damben Bahagon Autan Mamman wanda da kuma shi Autan na Aisha, wanda damben an taɓa yin sa a wannan gida, wanda damben ya ɗau hankali, gashi za a sake maimaita shi. Shi wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo game da wannan dambe?
A shi ma damban dambe ne mai zafi, wanda shi Autan na Aisha damuwan shi ga ya buge Bagon Autan Mamman, shi ma Autan Mamman damuwan shi ga ya buge Autan na Aisha. To kuma kowa ya yi fariya akan wannan damben, damben ta ɗau haukan hankali sosai.
Sannan haka shi ma damben Ilele ya ɗau hankali, da kuma damben shi ɗan yalo tula, damben duk ya ɗau hankali. Kuma shi ɗan Aliyu ma yanzu babu abin da yake so kamar damben. Duk lokacin da aka zo kawai shi ma ya masu ma ya ce a ce ranar ta zo. Shi ma Bago Alikawoji yana fariya ya masu ranar ta zo, shi ma Al'asar yana fariya ya masu wannan Lahadin ma ta zo. To kaga damba ne wanda za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba, masha Allah.
To Idris Ɓamɓarewa, kana tare da mu dole tattaunawa da muke gabaki ɗaya. Akwai mutane wanda suke tunanin Idris Ɓamɓarewa an yi wani damba a wannan gida kuma ya ƙayatar da mutane. Wai yaushe za ka iya sa lokaci ka kawar maimaita musu wannan dambe tsakanin Autan na Aisha da Alasa?
A damban Autan na Aisha da Alasan, idan aka yi wannan damba da Bago Alkawoji wannan sati, sati na sama za a yi damban kuɗi da Alasan da shi da Autan na Aisha. An yi damban a ranar da ba ranar Lahadi bane ba, an yi damban kuma damban ta ɗau hankali, kuma damban ta yi zafi, amma babu kisa. Kuma shi Autan na Aisha yana neman Alasan, shi ma Alasan yana neman Autan na Aisha. To amma za mu ɗaga damban zuwa banda wannan Lahadi, Lahadin sama ba za a yi damban za ta burge, ko kuma Lahadi in Allah kai mu nan Lahadi da yamma sai su yi, saboda mu ba mu barin ma wai sai ta kwana. Yawa.
Me fatan ka da misali su masu shigowa cikin wannan gida?
A kira na ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya, duk wanda zai zo wannan gida ya zo da manufa mai kyau, ya kalli wasa lafiya, ya tashi lafiya. Sannan muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su ba mu haɗin kai a ci gaba da gudanar da wannan wasanni kamar yadda aka saba, lafiya a tashi lafiya.
Ya batun tsaro?
Alhamdulillahi, akwai tsaro, saboda duk lokacin da ake wannan wasanni muna tare da vigilante ɗinmu da kuma hunters, muna tare da su da kuma 'yan sanda, ana tallafa mana daidai a ga ayi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To muna godiya, Idris Ɓamɓarewa.
Muna godiya.
Tsakanin Bagon Ushu daga ɓangaren Jamus da Bahagon Yahaya daga ɓangaren Gurmada. Bahagon Yahaya shine mai hula ja da ɗauri ja a hannunsa, wato Bagon Ushu kuwa shine mai afki mai bakin wando dogo. Alƙalin wasa Bayya Dogo ɗan Maiduguri kenan shine yake rantsar da waɗannan 'yan dambe a wannan rana ta Alhamis, 8 ga watan 2 shekara ta 2024. Muke kawo muku wannan damba kai tsaye a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV. Da yana ta matatar gaskiya. Bagon Ushu, Bagon Ushu, Bagon Ushu. Bagon Ushu. Bagon Ushu. Bagon Yahayan Tarasa. Bagon Ushu. Wallahi Bagon Ushu ba sabon ɗan damba ne, amma mai ɗauke duka. Wallahi sabon ɗan damba ne. Kai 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 Bagon Ushu. Bagon Ushu, an same ka fa. Wallahi sai hankali an same ka, ni na sani. Wallahi ni na san an same ka, sai hankali. Bagon Ushu, Bahagon Yahaya. Bagon Ushu, Bahagon Yahaya. Bahagon Yahaya daga ɓangaren Gurma da Bagon Ushu daga ɓangaren ke na gaya muku. Wallahi na gaya muku, Bagon Ushu ba na same ka sai hankali. Wallahi an gaya muku, Bagon Ushu ba na same ka sai hankali. Ga dambanan an fara an taka tsakanin Bahagon Aliyaro daga ɓangaren Gurmada da Bahagon Ushu daga ɓangaren la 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 Bahagon Ushu. Wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan 2 shekara ta 2024. Bahagon Aliyaro, Bagon Ushu. Kai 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 kai, ya kara masa. Wallahi ya kara masa, ya ƙara mar, wallahi wallahi ya ƙara mar, ya ƙara mar, ya ƙara mar, wallahi ya ƙara mar.